Bani ku tsere ga sunan tsaye. To yanzu ba wannan, kaga sai an gane mu da ido da ido.
Bayan dai da kasuwar gumin ɗan bindiga wato Bello Turji Gudda ya saki wani bidiyo yayin da yake bayani akan cewa tabbas lamarin harƙallar 'yan ta'addancin 'yan bindiga akwai hannun wasu 'yan siyasa a ciki, kuma sannan a wani ɓangaren ma sa iya ce cewa gwamnati ba sa buƙatar zaman lafiya tunda sun ce a zo a yi sulhu domin a daina kashe mutanen da ba su gani ba, amma kuma gwamnatin Najeriya ta ƙi kuma ta yi burus. Cikin wani bidiyo da ya kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji ya furta wannan kalmar. Kazalika za mu sako muku bidiyon, kuma kazalika bidiyon yana yawa kafafen sada zumunta. Haka zalika hedkwatan tsaro ta Najeriya ta fitar da sunayen wasu gawartattun shugaban 'yan ta'adda guda 19 da ake neman su ruwa a jallo wanda suka addabi yankunan arewa da ta'addanci, kuma kazalika an ba da tukwicin naira miliyan 5 ga duk wanda ya ba da labari ko kuma inda za a je a samo su. Shi yasa masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin, saboda za mu lissafo muku sunayensu da kuma garuruwansu tare da asalin ƙauyensu da kuma inda aka haife su da kuma jihohinsu. Wala Allah ko Allah zai ba ɗaya daga cikin ku masu sauraro sa'a ya nuna inda suke domin rundunar sojoji su samu nasarar kamowa a baku tukwicin naira miliyan 5. Rundunar sojojin ta Najeriya ta bayyana cewa 'yan ta'addan sun daɗe suna addabar jihohin arewa maso gabas, arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma cikakkun bidiyo, shi yasa muke so don Allah da ku tsaya tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma suna 'yan ta'addan da suke addaban ƙasar tamu. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Hedkwatar tsaro ta Najeriya a ranar Litinin ta fitar da sunayen kwamandojin 'yan ta'adda guda 19 da ke addabar yankunan arewa maso gabas, arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya a ƙasar. Hedkwatar tsaron ta ce za ta bayar da tukuncin naira miliyan 5 ga duk wani ɗan Najeriya da ya bayar da bayanan yadda za a kama 'yan ta'adda. Ta buƙaci al'umma su tuntuɓe ta ta wannan lambar da za mu karanto muku: 091 3590 4467, wato 09135904457. Ta ce hakan ya zama wajibi ne domin ci gaba da kawar da abokan gaban, inda ta ƙara da cewa hakan yunƙuri ne na dawo da zaman lafiya gaba ɗaya a ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika ta ce cewa akwai dubbannin al'umman da suka san suna da bayanai na 'yan bindiga wanda su ne kusan 'yan foma na 'yan bindiga. Ana kira don Allah da su taimaka su ba da haɗin kai domin kawo ƙarshen ta'addanci da ke addaba ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Ga dai suna 'yan ta'addan da ake nema ruwa a jallo da Direkta na sashen watsa labarai na hedkwatar tsaro wato Manjo Janar Jimmy Akpo ya fitar da sunayen. Ya sa masu sauraro muke so don Allah da ku tsaya da kyau domin jin sunan ko wani kasuwar gwamnan ɗan ta'adda da kuma asalin ƙauyensu tare da ƙaramar hukuma da kuma jihar da yake. Kamar yadda muka zando muku namba, wanda da yake da wasu bayanai in ya kira wannan namban to za a ba da agajin gaggawa, shi kuma za a ba shi kyautan kuɗi naira miliyan 5. Sunayen kwamandojin 'yan ta'adda guda 19 da sojojin Najeriya ke nema ruwa a jallo. Kasuwar goma ɗan bindiga da na farko wanda ba kowa ba ne ya san shi sakamakon bai cika nuna fuskansa ba, amma shahararre ne, kuma kazalika shine ma shugabannin 'yan bindigan arewa baki ɗaya, wanda ya kira da suna Sani Dangote. Asalinsa dai ɗan ƙauyen Dubarum ne da ke ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. Sai kuma shahararren gagararren ɗan bindiga wanda ya suna wato Bello Turji Kacalla, wanda ake masa kirari da Bello Turji Gudda. Shi dai asalinsa ɗan ƙauyen Fakai ne na jihar ta Zamfara. Sai kuma na uku wato Leko, shi kuma asalinsa ɗan ƙauyen Moses ne da ke ƙaramar hukumar Matazu ta jihar ta Katsina. Sai kuma na huɗu wato Dogo na Halli, shi kuma asalinsa ɗan ƙauyen 'Yar Tsamiyar Jino ne da ke ƙaramar hukumar Kankara ta jihar ita ma ta Katsina. Sai kuma gagararren ɗan bindiga wato Halilu Sububu, shi kuma asalinsa ɗan ƙauyen Sububu ne da ke ƙaramar hukumar Maradun ta jihar ta Zamfara. Sai kuma na shida wato na Gona, asalinsa dai ɗan ƙauyen Galadima ne a Isa Lo na jihar ta Sokoto.
Sai kuma gagararren ɗan bindigan nan wanda kwanakin baya ma ya saki wani bidiyo akan cewa idan gwamnatin Najeriya bata bashi diyyar naira miliyan 15 akan kashe masa matar da ta yi ba, zai kai mummunan hari kuma sai ya kashe mutane sama 300, wato na Sanda. Shi dai na Sanda ɗan asalin ƙauyen Village ne da ke ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar ta Zamfara. Sai kuma na takwas, wato Isiya Gwashen Garwa, shi kuma asalinsa ɗan ƙauyen Kamfanin Daudawa ne da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar ta Katsina. Sai kuma Ali Kacalla da aka fi sani da Ali Kawaje, asalinsa ɗan ƙauyen Kuyambara da ke ƙaramar hukumar Danadau Maru na jihar ta Zamfara ne. Sai kuma na 10, wato Aburadde, shi kuma asalinsa dai ɗan ƙauyen Baranda ne da ke ƙaramar hukumar Batsari ta jihar ta Katsina. Sai kuma na 11, wato Ɗanda, kuma asalinsa dai ɗan ƙauyen Baranda ne da ke ƙaramar hukumar Batsari ita ma ta jihar Katsina. Sai kuma na 12, wato Sani Gurgu, asalinsa dai ɗan ƙauyen Baranda ne shi ma dai da ke ƙaramar hukumar Batsari ta jihar ta Katsina. Sai kuma na 13, wato Umar ɗan Najeriya, asalinsa dai ɗan ƙauyen Rafi ne da ke garin Mada a Gusaulaga. Sai kuma na 14, wato Nagala, asalinsa dai ɗan ƙaramar hukumar Maru ne ta jihar ta Zamfara. Sai kuma na 15, wato ƙasar kuma ɗan bindigan da aka naɗa a matsayin sarkin Fulani, wanda dai shi ma dai gwamnatin jihar Katsina ta ba da kuɗi naira miliyan 5 ga duk wanda ya kamo tun a wannan lokacin, amma sai aka ji kwatsam an bai sarautar sarkin Fulani, wato Alhaji Ado Aleru, asalinsa dai ɗan ƙauyen 'Yan Guzo ne da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar ta Zamfara. Sai kuma na 16, wato Maneri, shi kuma asalinsa dai ɗan ƙauyen 'Yan Tumaki ne da ke ƙaramar hukumar Ɗanna da ke jihar ta Katsina. Sai kuma na 17, wato Gwaska ɗan ƙarami, asalinsa dai ɗan ƙauyen Shamushele ne da ke ƙaramar hukumar Zuri na jihar ta Zamfara. Sai kuma gagararren shi ma dai ɗan bandigan nan wanda shi karan kansa kira da yake wa kansa, wato Baleri, asalinsa dai ɗan ƙaramar hukumar Shinkafi ne na jihar ta Zamfara. Sai kuma shi ma dai gagararre, wato Mamudu Tainange, asalinsa dai ɗan ƙauyen Baranda ne a ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Masu sauraro, wayannan dai su ne jerin tarin 'yan bindigan da suke addabar ƙasar ta Najeriya. Ba wai su ne iya 'yan bindigan ba, a'a, wayannan su ne asalin manya-manyan jagororin gagararrun shugaban 'yan bindigan da suke addabar ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika a cikin gagararrun 'yan bindigan kusan mafi akasarinsu dai yawancinsu gaba ɗayansu kalilan ne daga cikinsu ba 'yan jihar ta Zamfara ba. Amma 'yan jihar Zamfara dai su ne dai suka fi mallakan manya-manyan kasuwar 'yan bindiga. Shi yasa masu sauraro, a wannan lambar da muka kirawo muku daga farko, duk wanda ya ji wani labari ko kuma ya ga ɗaya daga cikinsu ko kuma ya san yadda za a samo shi, to fa yana tukuicin naira miliyan 5. Ya kira wannan lambar da muka gindaya muku ita. Duk wanda ya kira wannan lambar ya ba da kyakkyawan labari, to fa za a ba shi naira miliyan 5, kamar dai yadda jami'an tsaron ta ƙasar ta Najeriya suka wallafa tare da sakin wannan lamban. Sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin wannan hanyar da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka bi, shin kuna ga wannan hanyar zai haifar da ɗa mai ido ne wurin al'umma su dinga bayyana bayanan sirrin yadda za a kamo 'yan bindiga, duk da cewa fa al'umma cike suke da tsoron maharan? Shi yasa muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Menene shawaran ku akan wannan sanarwar da rundunar tsaro ta ƙasar ta Najeriya ta fitar tare da ba da gagarumin tukuici a tsawon kimanin naira miliyan 5 ga duk wanda ya ba da kyakkyawan labari?